A yanzu haka dai jam'iyyar APC ta ce abubuwa sun riga sun kammala wajen gudanar da babban taronta na ƙasa da za a yi domin zaɓen shugabanni. Gwamnan jihar Jigawa Badaru shine zai jagoranci wannan kwamitin, yayin da gwamnan jihar Ondo shine zai kasance mataimaki a cikin wannan tafiyar baki ɗaya. To ko yaya 'ya'yan jam'iyyar APC ke kallon wannan kwamiti da aka kafa domin tabbatar da cewa an yi wannan babban taron na jam'iyyar APC? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Jigo a cikin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin London. An gan shi tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma sun garkama ƙofa sun yi kuskus. Ko me suka tattauna? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai kasafin kuɗin shekara ta 2018 yana gaban majalisar dokoki tarayya. Koyaushe ne ita majalisar dokokin, wato ɓangaren majalisar tare da kuma majalisar wakilai, za su haɗu domin su yi aiki domin ganin cewa kasafin kuɗin ya fito a halin yanzu? Shi ma abin da 'yan Najeriya ke jira su gani kenan, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad nake maka sallama a cikin shiri na 74 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a birnin Washington domin tattaunawa akan yadda za a magance matsalar ta'addanci da kawo ci gaban tattalin arziki. Duk da kasancewar Najeriya ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma, amma tana daga cikin ƙasashen da ke fama da matsalar tsaro. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ba ƙaramar illa gwamnatin baya ta yi wa tattalin arzikin Najeriya ba, amma ya ce a halin yanzu tattalin arzikin Najeriya ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Buhari ya kuma jinjina wa ƙungiyar magoya bayansa da ke ƙasashen ƙetare bisa haƙurinsa da ƙoƙarin da suke yi wajen wayar da kan jama'a akan ƙoƙarin da gwamnatin APC ke yi na sake gina Najeriya. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ce tsananin son riko da adalci yasa ta soki mai gidanta a baya, har ta ce ba za ta mara masa baya ta yi masa yaƙin neman zaɓe idan ya sake tsayawa takara karo na biyu ba. Ta ce hakan da ta yi ba wai rashin biyayya ce ko kuma yin fito na fito da mijinta kuma shugaban Najeriya ba. Aisha Muhammadu Buhari ta bayyana haka ne a cikin wata wasiƙa da ta aika wa kamfanin jaridar Vanguard wanda ya karrama ta a matsayin gwarzuwar shekara ta 2017. Idan dai za a yi tunawa, a baya Aisha ta ja hankalin duniya inda ta ce wannan gwamnatin ta kauce daga alƙiblar dalilan da suka sa aka zaɓe ta. A wancan lokacin Aisha Muhammadu Buhari ta ce muddin aka ci gaba da tafiya a haka, to ba za ta fito kamar yadda ta yi a zaɓen shekara ta 2015 ba. Sai dai a cikin wasiƙar godiya da ta aike wa jaridar Vanguard akan karramawar da suka yi mata, Aisha Muhammadu Buhari bata bayyana cewa za ta goya wa shugaba Muhammadu Buhari baya ko akasin haka ba. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana shakkun haɗewarsa da sabuwar jam'iyyar SDP sakamakon tsufan da ya ce ya riske shi. Ya ce ba don tsufa ya cin masa ba, babu shakka zai so haɗewa da SDP domin ya yi imani akan manufar jam'iyyar da abin da take akai. Yayin da ya karɓi bakoncin shugabannin jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ta Olu Falae, Babangida ya nuna goyon bayansa ga sabuwar jam'iyyar inda ya ce ita ce zaɓin da ya rage wa 'yan Najeriya. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kuma buƙaci 'yan Najeriya su zaɓi matasa kawai a zaɓen shekara ta 2019. Ƙungiyar tuntuɓa ta al'ummomin Arewa ACF ta ce ƙungiyoyin da ke Arewa masu zaman kansu ne kawai za su iya bayyana sakamakon sake tsayawar shugaba Muhammadu Buhari takara a zaɓen shekara ta 2019. Ta ce duk waɗanda ke maganganu game da ayyukan Buhari da damar da yake da ita game da zaɓen shekara ta 2019 suna yi ne kawai domin kashin kansu. Shugaban ƙungiyar Ibrahim kuma sai ya bayyana wa manema labarai haka a jihar Katsina. Ya ce 'yan Najeriya su saurari wanda ƙungiyar za ta tsaida a matsayin wanda ya kamata su zaba, amma duk waɗanda ke wasu maganganu suna faɗar ra'ayinsu ne kawai, ba na ƙungiyar ba. Kuma sai ya ƙara da cewa suna jira ne kowace jam'iyya ta fitar da ɗan takararta kafin ƙungiyar su ta bayyana wa jama'a wanda za su zaba a shekara ta 2019. Jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi wajen tarwatsa gungun mabiya aƙidar Shi'a da ke zanga-zanga a birnin Abuja. Shaidun gani da ido sun shaida manema labarai cewa 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen korar masu gudanar da gangamin. Mabiya aƙidar Shi'a dai suna zanga-zangar ne a ci gaba da yunkurin su na tilasta wa gwamnatin tarayya sakin jagoran su Ibrahim El-Zakzaky. Wannan lamari dai shine na baya-bayan nan a taho magamar da ake yi tsakanin jami'an tsaro da mabiya aƙidar Shi'a a Najeriya. Babban ministan harkokin ma'adanai Kayode Fayemi ya ce jam'iyyar APC za ta tabbatar da cewa gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya je gidan yari da zarar ya sauka daga mulki. Mr. Fayemi ya bayyana haka ne a lokacin da yake yi wa magoya bayansa jawabi a taron gangamin sa na neman sake zama gwamnan jihar Ekiti. Ministan ya kara da cewa akwai ayyuka da dama da ya fara a jihar, amma aka murɗe masa zaɓe aka hana shi ya ƙarasa su. Don haka ya ce yana son sake tsayawa takarar gwamnan jihar.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai jam'iyyar APC ta riga ta shirya tsaf domin gudanar da babban taronta wanda za a zaɓi sabbin shugabanni.
Wanda ake sa ran dukkanin jihohi ba za su ɗauka domin gudanar da waɗannan sabbin shugabannin jam'iyyar APC wanda za a tafi da su zaɓen shekara ta 2019. A ranar Lahadin nan da ta gabata ne aka fitar da jadawalin sunayen, wanda gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar zai jagoranci kwamitin baki ɗaya, yayin da gwamnan jihar Ondo Akeredolu shi ma zai zama mataimakinsa. Sannan kuma sai mambobi wanda aka sa gwamnoni da yawa a cikin wannan kwamitin domin tabbatar da cewa abubuwan sun tafi yadda ya kamata. A ɓangare ɗaya, an ga jigo a cikin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a birnin London tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tattaunawa. Sai dai tattaunawar an ce an yi ta ne ƙofa a garkame. To kuma suka tattauna a wajen wancan taro nasu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da cewa an kashe jami'anta guda huɗu sanadiyar waɗansu wanda suka kai wa 'yan sandan hari. An ce dai wannan bai rasa nasaba da irin abubuwan da ake gani, musamman dai tashin tashiya can da can da ake gani a jihar Benue da ma waɗansu daga cikin jihohin arewacin Najeriya, wanda tsakanin makiyaya da kuma da ake ganin manoma ne a wannan yankuna. Duk da yake waɗansu na kallon cewa ana shiga burtu ne domin a yi amfani da waɗansu don tabbatar da cewa an cika wani buri nasu. To koyaushe ne waɗannan matakai da ake ɗauka na tabbatar da cewa an magance irin wannan matsalolin? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai jam'iyyar PDP ta riga ta ce ta shirya tsaf don ganin cewa abubuwa sun kammala, musamman dai zaɓukan da za ta yi a nan gaba da kuma shirye-shiryen da za ta yi tunkari zaɓen shekara ta 2019. An ga jam'iyyar PDP a wancan lokaci tana yin taro can da can don tabbatar da cewa tana gyara gidanta, kuma ta yi tabbatar da cewa 'yan Najeriya cewa tuni ba ta riga ta ba su haƙuri, kuma dukkanin abubuwan da ke faruwa yanzu haka za su kawo ƙarshen shi idan suka karɓi mulki a shekara ta 2019. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan abubuwan? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo kuma ɗan jarida Muhammad Kabir Assada ya ce batun cece kucen da ake yi cewa ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dace ya sake tsayawa takara a shekara ta 2019 ko a'a, wannan ya rage wa 'yan Najeriya. Ai ba abu ne da za a yi ta muhawara a kansa. Abin da ya rage kawai 'yan Najeriya su zuba a faifai su zaɓi wanda suke ganin cewa shugaba ne, amma ba wannan cece kucen shi zai kai mutane ba.
Gaskiyar magana ita ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, matsayin shi na ɗan Najeriya, matsayin shi wanda ya cancanta ya tsaya takara a karo na biyu kamar yadda tsarin mulki ya bashi dama, yana da damar da yake da ita na ya tsaya takara a karo na biyu. Kamar yadda muke faɗa wa duniya, wannan al'amari mai sauƙi ne. Talaka ɗan Najeriya wanda yake riƙe da kuri'a a hannun shi, shi yake da damar ya yanke hukunci na Buhari ya sake dawowa ko kuma ya kada shi. Idan 'yan Najeriya sun gamsu da yadda ya gabatar da shugabancin shi a cikin shekaru 4, za su iya fitowa kwansu da kwarkwata su sake zaɓe shi. Idan kuma ba su gamsu ba, suna da damar su yi amfani da kuri'a su, tunda zaɓen da ake yi a Najeriya yanzu za a yi cewa zaɓe ne da ake yi na gaskiya da adalci, babu magudi a ciki. Kuri'ar da ka jefa za ta iya taka muhimmiyar rawa mutum ya kai ga nasara ko kuma ya faɗi. Saboda haka 'yan Najeriya su suke da wuƙa, su suke da nama na ganin cewa shugaban ƙasa ya sake dawowa ko kuma bai kai bante ba. Matsalar inda take a nan ita ce shekaru 4 da aka ce an baiwa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar yadda tsarin mulki ya ce, yanzu ya cinye kusan shekaru 3 a ciki. Kuma har yanzu 'yan Najeriya na korafin akwai matsaloli jibge a ƙasa waɗanda ake ganin cewa ya kamata a ce zuwa yanzu an kawar da su, an bar ganin su. 'Yan Najeriya dukkan sun ittifaki cewa babban matsalar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi ne ba, domin an san shi mutum mai gaskiya da adalci da riƙon amana. Sai dai har yanzu ana ganin wasu da suke zagaye da shi su ne matsalar shi. Idan haka nan ne kuwa, ai kaga ya kamata a ce ya yi jifa da ƙwallon mangoro ya huta da kuda.
A to ina ga batun nan da ake ta cewa ai ya ma kamaci ƙasar ta Najeriya a baiwa ainihin matasa.
Matasa ƙwarai suna da rawar da ya kamata a ce sun taka a siyasar Najeriya, amma dai abin da ke da muhimmanci shine ya kamata a ce ana gwama yawa ne. Watakila yayin da shugaban kasa yake dattijo, a samu mataimakin shugaban kasa ya zama matashi, wanda shi ma za a yi ma abin da bature yake kira grooming, ya taso a aza shi ga turba, a koya mishi ya samu kwarewar da ya kamata a ce ya samu. Wannan aƙidu tun lokacin shekarar 1987 ne ko lokacin shugaban kasa Babangida ake ikirarin cewa ya kamata matasa su fito su san ciwon kansu, su nemi ilimi, su shigo cikin harkar siyasa, su samu gogewar da ya kamata a ce sun samu. Ko ba komai, an san matashi wanda yake da jini a jika zai iya zaburawa, zai iya nuna kwarewa da bajinta duk lokacin da ya samu damar da ya kamata a ce ya samu na bashi wani mukami, ko shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ko gwamna ko dan majalisa da makamantansu.
A bari mu taɓo wani batu da yake cewa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, batun 'yan jarida.
So da yawa za ga wasu 'yan jarida suna juye wasu al'amura saɓanin abin da yake a ainihin zahiri. Ya kake hangen wannan al'amari ga ainihin ci gaban siyasar ƙasar mu ta Najeriya? Shin zai haifar da ɗa mai ido?
Ni ina faɗa cewa matsalar da aka samu ta aikin jarida a Najeriya matsaloli ne guda uku. Na farko, akwai matsalar kafofin yada labarai na zamani, kafofin sada zumunta na zamani irin su Facebook, irin su WhatsApp, Twitter da makamantansu. Zaka ga cewa sun mai da aikin jarida wani abu daban, domin kuwa labari idan ya faru a da, zaka ji an ce sai ƙarfe 9 za mu saurari BBC mu ji me ya faru, ko za mu saurari NTA, ko za mu saurari Voice of America da makamantansu. To yanzu ko sai dai ka ji ana cewa an sa a Facebook, bari in shiga in gani. Za ka ga cewa wannan kafofin yaɗa labarai, musamman kafofin sada zumunta na zamani da ba su da linzami, babu wasu dokoki da aka yi waɗanda suke musu linzami. Idan kai labarin ƙarya, aka tabbatar da labarin da ka buga ƙarya ne, ko kai wani labari wanda zai tunzura jama'a, a yi bincike a gano cewa kai ne da wannan manufa, a kamo ka a hukunta ka, ya sa aikin jarida ya gurgunce a Najeriya. Na biyu, su kansu kafofin yaɗa labarai da muke da su suna da fama da tarnaki na tattalin arziki, abin da ya sa ko dai ka ga ba a biyan albashi, ko kuma ma'aikatan da ake da su ba a horar da su daga lokaci zuwa lokaci domin su samu ƙwarewar da ya kamata a ce an samu.
Malam Muhammad Kabir Assada kenan, wani ɗan jarida kuma mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, ke tofa albarkacin bakinsa kan batuwan da suka shafi maganar siyasa a Najeriya. Ƙarar nan da wani ɓangare na jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya shigar, wata kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta yi watsi da waccan ƙarar. Wakilinmu ya zagaya kuma tattauna da ɓangaren guda biyu don jin dalilan da ya sa aka yi wancan watsi da waccan ƙarar da aka shigar. Ga lauyan ɓangaren gwamnati.
A taƙaice, dama shari'ar da aka kawo na neman 'yancin waɗanda suka kawo ƙara ne gaban wannan kotu. To da aka kawo wannan ƙarar nan, mu kuma a matsayin mu masu karin wanda ake ƙara, mun kawo sukan cewa wannan kotun bata da hurumi. To a bisa ga koken da muka kawo na cewa kotun nan bata da hurumi, ita ce kotun nan ta ba da ra'ayinta a yau. Wato kotun ta yarda da duk submissions ɗin nan, ta yarda cewa bata da hurumi, saboda haka ta kori wannan kara.
Ta kira ga wani kira ce ga
Kiran da za mu yi mu lauyoyi, da kuma kiran ma da ita kotun ma da kanta ma ta yi, shi mai shari'an cewa idan irin wa'annan misunderstanding haka ya tashi tsakanin mutane wanda yake 'yan jami'a ɗaya ne kamar irin wannan, kamata a yi su dinga tunanin yadda za su yi su sulhunta ko su samu maslaha tsakanin su, ba lalle lalle an zo ko gaban kotu ba. Mu ma kiran namu ɗin kenan.
Barista Suleiman Shu'aibu kenan a lokacin da yake faɗin dalilan da ya sa kotu ta yi watsi da waccan karar da wani ɓangare na jam'iyyar APC jihar Kaduna shigar. Su ma masu shigar da karan, Mejo Yahaya Shinko ya wakilci ɓangaren su, shi ma ga abin da yake cewa kan wannan batu.
To, kamar da kuka sani, shari'a ce da muka gabatar a matsayin mu ma 'yan ƙasa ne, muna da damar mu shiga jam'iyyar da muke da ra'ayi domin kare muradunmu. Kuma a APC an fi da wani jadawali da aka ce za a fitar da mutane uku uku domin zuwa convention da aka shirya tun a wata na shekara ta 2017. To ba a yi ba, sai aka rubuta suna aka gabatar. Bayan an gabatar da suna, muka korafi zuwa ga uwar jam'iyya akan cewa ba a ba mu damar mu ba. Uwar jam'iyya da kuma zaɓe ta ƙasa suka yi biris da wani al'amari, shine dalilin mu na zuwa kotu. To bayan mun zo kotu, korafin da suka zo da shi shine cewa wannan kotu ba ta da hurumi. Saboda haka ainihin ita uwar ƙara ma da muka shigar ba a saurare ta ba kenan. Ainihin abin da suka zo da shi na cewa kotu ba ta da hurumi shine aka yi hukunci akai. To tunda kotu ba ta da hurumi ai hukunci akai, abin da muke magana shine mu wannan bai wani damar da mu ba, muna da dama mu ɗaukaka ƙara, amma yanzu ba ma magana ɗaukaka ƙara ake ba. In ka dubi abubuwan da suka tattaso a jam'iyyance na shirye-shiryen yin zaɓuɓɓuka a APC, wanda za fara tun daga mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi har zuwa tarayya, ana yi ne domin a samar da zaɓaɓɓun shugabanni, har da convention ɗin ma da za a je. Saboda haka wancan list da muke magana, wasu sun zauna sun rubuta, wanda muka zo gaban kotu akai, kamar ma sakamakon waɗannan abubuwan da suka bujuro na jam'iyya, shi ma kanshi bai da tasiri. To saboda haka shi hukuncin da su ma kansu suke togon sun samu ba wani fa'ida zai musu ba, saboda dai wa'annan sunaye har ila yau ba amfani za a yi da su ba. Sai dai tsoro na kawai shine irin wannan hukuncin shine zai ƙarfafa ma wanda suke zalumai gwiwa su ci gaba da abin da suke, saboda suna ganin kotu ba ta da hurumin ta shigo al'amarin. So wannan shine kawai dalilin da zai sa kila in mun yi tunani mu ce bari mu ɗaukaka ƙara don a tabbatar da cewa an kare jam'iyya daga irin wannan tunani na wayansu.
Mejo Yahaya Shinko kenan a lokacin da aka watsi da karar da suka shiga a maimakon ita jam'iyyar APC na wani ɓangare a jihar Kaduna. Mai magana da yawan gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce wancan taro da aka yi a jihar Kaduna da ya gabata da kuma Abuja, abubuwa sun kama yadda ya kamata, kuma jami'an tsaro sun yi aikinsu, kuma abin da ake buƙata kenan domin samun zaman lafiya a kowane ɓangare.
Madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamna yana nuna godiyarsa da kuma bangajiya ga miliyoyin mutane wadda suka zo wannan tarukan da aka yi da Kaduna da kuma babban birnin tarayyar Abuja. To mu nan a Kaduna muna godiya. Wannan taron, gabanin wannan taron mun yi bayani, mun yi kira da cewa an ɗau matakan tsaro daban-daban, an kuma yi duk abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa an yi taro lafiya a kuma kare rayukan waɗanda za su halarci wannan babban taro na Maulidi wadda aka yi. To alhamdulillah, kamar da na yi magana daga farko, an yi wannan taron lami lafiya. To mai girma gwamna yana godiya duk mutane wadda suka ba da gudunmawa, da jami'an tsaro da 'yan jaridu da sauran mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki na ganin cewa wannan taron an yi ta cikin tsanaki da kuma kwanciyar hankali. To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Su ma waɗanda suka yi tarukan a Abuja, su ma ɗin mun samu labarin cewa taron na Abuja ma an yi wannan taron ita ma lami lafiya. To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Me hakan ke alamtawa kenan a jihar Kaduna kan yadda aka yi wannan taro lami lafiya?
To kamar yadda muka sha faɗi, batutuwa wadda suka shafi harkar tsaro abu ne wadda wasu mutane suna yawan sa farfaganda a ciki, kuma gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin cewa an kare rayukar mutane. To dai in na dawo kan tambayar ka, wannan manuniya ce da cewa jami'an tsaro a jihar Kaduna ba bacci ake ba, gwamnati ba bacci ake ba, gwamnati da jami'an tsaro suna aiki kan jiki kan ƙarfi na ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk faɗin jihar Kaduna.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, a lokacin da yake yaba wa jami'an tsaro da kuma irin kwanciyar hankalin da aka samu, musamman da wajen gudanar da taron da aka yi a birnin tarayya Abuja da kuma Kaduna a makon da ya gabata. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda ya fara da cewa a hasashen da na yi, gaskiya mu 'yan Najeriya ba mu da wani ɗan takara a zaɓen 2019 da ya wuce shugaba Buhari. Mun ga yadda ya tsaya tsayin daka, musamman a ɓangaren tsaro. To ai shi tsaro babban lamari ne, sai dai muna kira a lura sosai, akwai masu sanya siyasa a harkar tsaro. Allah ka ƙara tsare mu da tsarewarka, amin. Daga Abdullatif Ibn Hamza Madara Junction, Unguwar Jos, Najeriya. Shafale Kafi, jihar Nasarawa, cewa yayi na ga 'yan Najeriya rukuni-rukuni suna ta magana da shugaban ƙasa akan cewa zai sake tsayawa takara a zaɓen 2019. To fa masu iya magana suna cewa jiki magayi duka wai da ɗanyen kara, duk wanda ya gyara ya sani, haka duk wanda ya ɓata ya sani. Talakawan Najeriya, zaɓi ya rage naku, Allah ya sa mu gane gaskiya, amin. Sako daga Shafale Magaji Ɗanya Musa na jihar Nasarawa, na Hajiya Gimbiya Amina mai zinariya. Alhaji Kabir Highlanders cewa yayi ni kira zan yi ga 'yan uwana talakawa da mu ƙara zabarar da maganan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekara ta 2019, babu wani wanda ya dace Najeriya ya ƙara tsayarwa kamar shi. Mai sauraro ka san da haka. Sako daga Alhaji Kabiru Highlanders, 'yan awaki, Jos, Najeriya. Nyanya Salmanin Yanya Salmani cewa yayi muna yi wa baki na kusa da na nesa waɗanda suka halarci taron Maulidi na Abuja da na Kaduna fatan alheri, yanda suka zo lafiya Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, ya kawo mana ci gaba da ƙaruwan arziki a ƙasar mu da sauran ƙasashen baki, amin summa amin. Sako daga Salmanin Yanya, Abujan, Najeriya. Huda Awal cewa ya gaba da gaba da jihar Plateau, da wannan nake tunatarwa ga gwamnatin jihar Plateau cewa zaman lafiya ya dawo jihar Plateau. Daman an ɗaga zaɓen ƙananan hukumomi ne saboda matsalar tsaro. To mai girma gwamnan jihar Plateau a shirye yake, ya shirya mazaɓe, domin kuwa mun shirya tsaf mazaɓi shugabannin ƙananan hukumomi. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Emmanuel Ibrahim da wata karatun ya shigo inda yake cewa gaisuwa mai yawa, ina so ku faɗakar da jama'a ta wajen zaɓen shugaban ƙasa a lokacin siyasa. Sauya sheƙa daga wancan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar ba shi ba ne zai sa mu zaɓe ka, koko ba shi ba ne zai sa mu ce ka cancanta ba. Wasu suka tashi daga PDP su koma APC, ai ba za su ce su sun cancanta ba. Mu lura da kaɗa gangan siyasa. Sako daga Ibrahim Emmanuel Zango, Kura Alere Local Government.
Kaduna State. Sani Sa'id Sa'id cewa gaskiya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ma 'yan Najeriya alkawari amma bai cika ba. Ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya cika wa 'yan Najeriya alkawarin da yi. Sako daga Muhammad Sa'id Jos.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi da Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a garuruwanku, jihohinku, ƙananan hukumominku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shi namu na Turbar Demokradiyya. Za ku iya kasancewa tare da mu ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Sauran shirye-shiryenmu kuma da suka gabata kuna iya kallon su a shafin na YouTube. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.